Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na kallon 'yan wasa Thomas Muller, Alvaro Morata, Jorginho da kuma Guido Rodriguez. Suna cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ke sanya ido a lokacin bazara mai zuwa, yayin da kwantiraginsu zai ƙare, kuma Barcelona na da burin ɗaukar ɗaya daga cikinsu, in ji jaridar Diario Sport. A nan kuma koci Gennaro Gattuso na gab da zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon. An bayyana cewa kawo yanzu akwai 'yan cikakkun bayanai da suka rage domin warwarewa kafin daga bisani a kammala yarjejeniyar, in ji Di Marzio. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu ta ɗauki sabunta kwantiragin yarjejeniyar ɗan wasa Facundo Pellistri a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi fifiko, kamar yadda tattaunawar ta riga ta gudana a watan Afrilu da kuma lokacin bazaran nan. An bayyana cewa ɗan wasa Pellistri yana ƙarƙashin kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2025. Kawo yanzu ana shirin ci gaba da tattaunawar a kan sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. A wani furci da ya yi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Dani Carvajal ya bayyana cewa, "Ina son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sosai. Ina tsammanin lokacin da za a ce yayi min zan tafi daga wannan ƙungiyar dole ne ya kasance ɗaya daga cikin abubuwa masu wahalar gaskiya gare ni." Carvajal ya ƙara da cewa ba kawai abin da Real Madrid take ba, girman da take da shi, zuwa filin wasa ka ga mutane sun cika a otal ɗinmu, ɗaruruwan magoya baya su tarbe mu, kamar yadda ya faɗa wa jaridar Movistar. Carvajal ya ƙara da cewa, "Ina son in kammala buga wasan ƙwallon ƙafa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid." A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta yi ƙoƙarin gwada ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan ɗan wasan gabanta Mohamed Salah ya tafi a lokacin bazara mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasa Vinicius Jr na ɗaya daga cikin zaɓin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta yi idan ɗan wasa Mohamed Salah ya fice, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta rawaito. An bayyana cewa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi watsi da buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son siyan ɗan wasan ta Nicolo Barella a wannan bazarar, rahotanni daga ƙungiyar sun bayyana cewa Liverpool za ta sake shiri mai ƙarfi na ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan a shekara mai zuwa. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi zawarcin 'yan wasa Dani Olmo da Bernardo Silva a lokacin baya, kafin dukkan 'yan wasan su tsawaita kwantiraginsu da ƙungiyoyinsu na Manchester City da RB Leipzig. A cewar jaridar Mundo Deportivo, Bernardo Silva da Dani Olmo suna da wasu sharɗa a cikin kwantiraginsu da za su iya komawa Barcelona a kan euro miliyan 60 kowannensu. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Anwar El Ghazi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV and Eindhoven bisa amincewar juna a makon da ya gabata. Kuma ɗan wasan yana da tayi a gabansa daga ƙasar Saudi Arabia a halin yanzu. A cewar Chris Wheeler, Manchester United na shirin ba shi damar sake komawa gasar Premier League bayan ya wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a baya. Manchester United na son ɗaukar ɗan wasa domin cike gurbin 'yan wasanta Anthony da Jadon Sancho, wanda dukansu ba su da kyakkyawar makoma a ƙungiyar a halin yanzu. A nan kuma a hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar Al-Ahli ta ɗauki tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Anthony Modeste a kan kyauta. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasa Jadon Sancho zai matsa wajen barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a watan Janairu, bayan da rikici ya ɓarke tsakaninsa da kocin ƙungiyar Erik ten Hag, kuma kawo yanzu sun kasa cimma matsaya, in ji jaridar Miro Football. Ana alakanta Sancho da koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund, sai dai ɗan wasan na ƙasar Ingila Yana samun tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyoyin Saudi Arabia. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Leonardo Bonucci ya yanke shawarar kai ƙarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Mai tsaron bayan na ƙasar Italiya yana ɗaukan matakin shari'ar ne saboda ya yi imanin cewa ya kasance wanda aka azabtar da shi a ƙungiyar saboda rashin bashi damar ɗaukar isasshen horo da yanayin shirye-shirye, wanda ya haifar da lalacewar ƙwarewarsa da makomarsa, in ji ɗan jarida Di Marzio. Tun da fara dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ƙi wa ɗan wasa Bonucci rajista a kakar wasa ta bana, kuma ta mayar da shi ƙaramar ƙungiyarta saboda ta bayyana masa cewa ba ta buƙatar sa ƙungiyar, kuma ta jaddada masa cewa lallai lallai ya nemi sabuwar ƙungiya. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez zai gabatar da tsarin jujjuyawa a cikin jerin 'yan wasansa na gaba saboda ba da dama ga ƙoƙarin kowannensu. Haka zalika an bayyana cewa 'yan wasa Inigo Martinez, Ferran Torres, Fermin da Marco Alonso da kuma Sergi Roberto suna da manyan zaɓuɓɓuka domin samun fitowa a farawa a cikin wasanni biyu masu zuwa domin ba su dama, in ji jaridar Diario Sport. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya ci gaba da zama ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sa a gaba a matsayin ɗan wasan baya na hagu wanda suke son ƙarfafawa a kakar wasa mai zuwa. Real Madrid ba ta ɗauki mataki a kan nemansa ba tukunna, amma an bayyana cewa ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta yi yunƙurin miƙa son buƙatar ta ga ɗan wasan ƙasar Canada da ya ƙi amincewa da tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sama da shekarar 2025, in ji jaridar Marca.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Ina buƙatar dukkaninku ku zo ku saurare ni. Wata dama ce da za ta hana zukatanku samun faɗuwar gaba da afkawa tunanuka na gaira babu dalili. Wata dama ce da za ta dinga samar muku da nishaɗi da farin ciki a rayuwarku. Wata dama ce da idan baka same ta ba, an barka a cikin duhu, don haka kada ka bari a baka labari. Zamanin da muke ciki yanzu ba lokaci ne na siyan batirin waya ka kunna rediyo ba domin ka ji abubuwan da ke faruwa faɗin duniya. Yanzu zamani ne na intanet, kuma intanet ba zai yiwu ba sai kun saya wayoyinku ko kwamfutocinku datoci.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku AAB Data Plus, kuma ina mai baku shawara maza ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin AAB Data yanzu yanzu domin ku ga irin garaɓasar da ke cikinsa. A cikin application ɗin AAB Data Plus za ku iya sayan data ga wayoyinku, za ku iya saya wa 'yan uwanku datoci, za ku iya siyan katin kira domin sada zumunta ko soyewa da masoyanku. Babban abin burgewa da application ɗin AAB Data Plus shine sauƙin datarsa. Bugu da ƙari, idan ka kasance mutum mafi amfani da application ɗin AAB Data wajen sayan data, a cikin kwanaki 10 kana zaune za ka ji daram an tura maka garaɓasar data a layinka. Haka zalika za ku iya bin ma shafinmu na intanet www.aabdataplus.com ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 09032517114 ko kuma 07019301117. Masu iya magana sun jima suna gaya mana cewa shi fa sauƙi daɗi gare shi.